الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 20 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 1 ga watan Januwari shekara ta 2015, 2016. A ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Abdulazim bin Badwi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata, har yanzu malam yana mana bayani a littafin da ke bayani a kan sallah, inda muka karkare bayani a can baya dangane da abin da ya shafi sujada na tilawa da kuma sujudu shukur. Malam ya shiga bayani akan sujudu sahawi a inda muka kwana, inda yake cewa: thalithan, iza sallama fi rakataini aw thalathin. Idan liman ya sallama a raka'a na biyu ko a raka'a na uku, ko mamu da yake sallah shi kadai, almunfarid, ya raka'a biyu sai ya sallama madadin ya huɗu, ko ya raka'a uku sai ya sallama madadin huɗu, sai ya tuno da cewa wajen ba wajen sallama ba ne, to ya zai yi? Mala ya ce: an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallaman sarafa min isnataini. Abu Huraira ya ce annabi ne ya sallame sallah a lokacin da ya raka'a biyu a cikin sallar la'asar. Faƙala lahu Zulyadaini, sai Zulyadaini ya ce da shi: a kasrati salatu, sallan an rage ta ne ya manzan Allah? Am nasita ya Rasulallah, ko ka manta ne? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya waiwayo ya ce wa mutane: a sadaka Zulyadain, abin da Zulyadain ya faɗi gaskiya ne? Faƙalan nasu, sai mutane suka ce: na'am, e, abin da ya faɗa haka ne. Faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya miƙe, fasallas na taini ukhrayaini, sai ciko rako'i guda biyu da suka yi saura, sun sallama, sannan annabi sai ya sallama, sun makabbara, fasajada mithla sujudihi aw atwal, sai annabi ya sujada kwatankwacin tsawon sujadan da ya saba yi a cikin sallah, ko ma wannan sujadan ta fi ta sallan shi tsawo. Thumma rafa'a, sannan annabi ya ɗago kan shi. A cikin wannan hadisi na Abu Huraira yana nuna mana halaccin idan liman bai gamsu da tambihin da aka yi mai ba, to ya halatta a yi mashi magana. In kuma an ga misali yi mai tambihi ta hanyar subhanallah ko tafi ba zai gane ba, Ba zai fahimci me ke faruwa ba, to za a iya ce mashi, ala gafarta malam, raka biyu fa muka yi, saura biyu. Shi ma yana da dama ya tambayi mamu, shin haka abin yake, domin ya tabbatar. Su kuma mamun ya halatta su yi magana su ce eh. Wannan ne maganan gyaran sallan da malamai suke cewa in mutum ya magana yana sallah, to ba abin da ya taɓa sallan shi. Amma haka siddan kawai mutum ya kama magana cikin sallah, wannan ba daidai ba ne. A wani ruwaya aka ce da annabi ya sallame sallan ma sai da ya tashi ya fita masallacin. Wasu suka ce ba fita ya yi ba, canza waje daga nan ya je can, duk dai cikin masallacin ne. Kusa lokaci idan mutum wani abu ya zo ya tsaya mai a gaba ko ya tsaya mai a rai, zai tashi ta tunani ya ma manta ko ya kasa tunano me yake tunani. Kun gane? A ruwayan wannan hadisin aka ce hatta kharaja sur'anun nas. Akwai mutane masu gaugawa, ana sallama sallah sai ga wannan yayi tsimbul puf ya fita, wancan ma tsimbul puf ya fita. To irin waɗannan masu saurin fitan har sun firfita ma a masallaci. To shine sai Zulyadaini je ya samu annabi, sai mai magana cewa sallan nan fa bata cika ba. Shine sai annabi sai ya dawo ya tambaya, sai ya cika sallah. A ɗaya ruwayan aka ce annabi sai da ya shiga gida ma tukuna, wanda za mu zo za mu karanta ta yanzu za mu ci. To kun ga in ya zama ya fita masallaci ko ya canza waje ko ya kai ga har ya shiga gida ya dawo ya gyara sallah, ashe wannan tsawon tafiya da kaiwa da komowa in dai rafkannuwa ya haifar da shi, sallah na nan bata ɓaci ba. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi, da al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa an Imran ibn Husayn anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallal asra. Imran ɗan Hussein, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce annabi ne ya sallar la'asar wata rana. Kunga wannan ruwaya na Imran ita ce ta fassara mana wancan. Kun gane? Wannan yana daga cikin darajar Imranu, in ya kwanta bai lafiya, mala'iku suna shigowa suna gaishe shi, kuma ya san mala'iku ne, kuma annabi ya tabbatar mai da mala'iku ne. Akwai rashin lafiyan da ya yi, ciwo ya mai tsanani, sai ya je sai ya lalas. Yin wannan lalas da ya yi, sai mala'ikun suka daina zuwa gaishe shi. Da ya bari sai kuma suka ci gaba da zuwa. Ya danganta ne ga yadda mutum ya gyara alakan shi da mahalicin shi. An gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To yanzu misali za a ce to ai su Abubakar suna rashin lafiya, su Umar suna rashin lafiya, su Usman, su Ali, ba a samo ruwayan mala'iku na zuwa gaishe su ba. Kun ga baiwa ko da falala, Allah yana ba kowa daidai nashi ne. Idan wani ya ce zai shiga na wani ko, wallahi zai sha mamaki. Yanzu misali idan kika ɗauki mulkin da ake a ƙasan nan tun bayan mulkin su Sardauna zuwa yanzu, babu shugaban da aka samu mai farin jinin shugaban yanzu ai. Ko akwai wanda duniya ana ta maganin shi? Yanzu wani shugaba daga cikin shugabannin ƙasashe na Afirka ya ce cin da shi ma shugaban ƙasa ne, sai ya wannan farin jinin, aiki ya gan shi. Wallahi aiki ya gan shi. Kuna fahimtar wannan? Sai ya nemi ta wani wajen kuma yi wani farin jinin, amma ba nan ba. Misali ko ne ko biyu wajen mai gidanku, ita uwar gida ko amarya, sai Allah maɗaukin sarki ya mata baiwa ta iya kunun kanwa.
Ko kunun tsamiya in dai ta buga shi to masha Allah. To ke kake ce ke ma kina ta ƙoƙarin sai kin yi kunun kanwa ko kunun tsamiya wanda zai ja hankalin mai gida, rabu da wannan. Ke kuma je ki ƙoƙari ki ƙware ki iya daƙuwa, ba na zagi ba, ko ki iya soya wara, ko ki iya wani abu dai da ba mamaki in kin ƙware a can yanda yake son wancan kunun nan kuma sai su wannan, sai zama in kika ce ɗaya za ki koma ki wannan ko za ki bata ma kanki lokaci ne. Ba a jarumai biyu a fage ɗaya, ba a yi, jarumi ɗaya ake yi. Kun gane wannan? To amma sau da dama mutane ba sa fahimta. Duk wata daraja da Allah maɗaukin sarki ya yi ma ɗaya daga cikin sahabban annabi ko sai da shi'a suka yi rintan wannan darajar suka ba Ali, saboda shirme, har ma suka kai ga sai kaga darajojin suna karo da juna. Da haƙuri suka yi, darajar da Sayyidina Ali yake da shi ai ba wani mai shi ya da nashi darajar da Allah maɗaukin sarki ma baiwa, kuma Allah bai ma kowa ba, kuma bai nufin zai ma wani ba. Shi wannan sunan shi Ali, sauran kuma sunansu daban. To amma saboda shirme, an gane, sai ga kowa ya ce kaza. Misali, idan Allah maɗaukin sarki ya ma wata baiwa a makaranta na iya lissafi, karki ta ƙoƙarin cewa ke ma ko da tsiya ko da arziki sai wannan lissafin kin iya shi kin ƙware. Ki ɗan iya wanda za ki iya, sai ki nemi wani fannin kuma sai ki ƙware. Haka ne? Da mutane ba sa yi. Yanzu lokacin da matan annabi Allah maɗaukin sarki ya yi ma Safiya baiwa na iya girki, ban zaton duk matan annabi kowanne ƙoƙari take sai ta yi girki. Ba ku ganin Zainab ita kuma abin da take yi sai ta zo da zuma? Duk wanda ya ci abinci zai buƙaci zuma ko? Haka ake yi. In wancan ta sai zuma tana burge shi da zuma, ke kuma sai ke ƙoƙarin ki siyo ayaba da lemu da kankana da kaza sai ki riƙa bashi. Kin zo da wani abu saɓanin nata, to sai ku yi ta burgewa. Amma ya shiga can ya sha zuma, sai ke ma ki zo da buhun zuma sha. Ai ba a haka. A fahimta, sai abin sai ginshe shi. Abin da aka ji yanzu, aka ji an jima, aka ji kaza, ƙosar da mutane yake yi. Tama da yake shi ɗan adam sau da dama hassada ke damun shi. To irin wannan ne ke faruwa. Imran, mala'iku na zuwa gaishe shi. Yanzu da za ki ɗauko darajar Umar, annabi ya ce da za a yi annabi bayana da Umar ne. Me yasa ba a ce Abubakar ko Usman ko Ali ba? Inda ake ɗauko darajar Abubakar sai ga kuma babu ishi. Ya ce da zan riƙe hannun wani in tafi da shi wajen Allah a matsayin babban masoyi, ya ce da Abubakar na riƙe. Kuma sauran me yasa ba a ce su ba? Annabi ya kalli Sayyidina Ali ya ce matanka ita ce shugaban matan gidan aljanna, ‘ya'yanka shugaban samarin gidan aljanna. Duk sahabbai ku gaya ma mai wannan darajar. Annabi ya ce ma Usman, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'dal yau. Duk abin da Usman ya ƙara ma Allah, Allah ba zai ƙara fushi da shi ba. An gama. Ko me ki gaya min kuma cikin sahabbai wa ke da wannan? Mutane ba su da hikima ko sai Allah madaukin sarki ya saka su cikin wahala. An fahimta? Sanda Allah madaukin sarki ya ma Sheikh Jafar rasuwa, samari kowa ƙoƙari yake kwaikwayi irin maganan Jafar lokacin da zai nasiha ko wa'azi. Haka suke ta yi. Akwai wani wanda ya zama makwafin Jafar yanzu tsakani da Allah akwai? In an ce akwai sai mu ce shi Jafar waye kwaikwaya? Saki jikinka, yi wa'azinka kawai, yi nasihanka. Ɗan adam yana tasirantuwa da malamin shi, tasiri kuma daban, ba kwaikwayo ba ne. Zai iya yiwuwa Malaminka ya tasirantu da wasu kalmomi da wani yanayi na karantarwa da wa'azi, daɗewanka da shi wannan sai ya zama yanayinka da ɗabi'anka, amma ba kwaikwayo ba. Sai Allah sai mutum irin wannan baiwa ma bai ma yi tsammanin ya samu ba. An gane wannan? Shi yasa ake cewa wanda yake kwaikwayo ba shi zama gwani ko wane ne. To irin waɗannan abubuwan na kawo muku ne don ku waye ku goge akan irin waɗannan ababen. Yanzu misali, da ce kina zaune da abokiyar zamanki kamar yadda kuke cewa, sai ta sai wani abu na gyaran ɗaki, sai ga ɗayan ma ƙoƙari take sai ta siyo irin wannan. Haka ne? Sai ki duba ki ga ita me ba ta da shi wanda zai burge, sai ki wancan. Sanda ya je can aka burge shi da kaza, to in ya zo nan ke kuma za ki burge shi da kaza. Amma sai ku yi abu iri ɗaya, to sanda ya je can wancan ya ishe shi, in ya zo ga wannan sai ki ce don wulaƙanci ya shigo ya ga randanki ma bai ma sha ruwa a ciki ba, ya sha a can ai. Kun gane wannan da kyau ku? Ta sai randa ta sa ruwan sanyi an sha tsaf an ƙoshi, eh, to yana shigowa nan kuma sai ya zo ya ji an sa abin ɗumama ɗaki, ɗakin ya yi lif. Sai ga ya sa rigan sanyi a can yana muku-muku, sai ga duk ya cire su, sai ga ai yanzu bari ya miƙe ƙafa. Kin ga yanzu wannan hitan ɗaki ita ta burge shi. Kun gane wannan? Rashin competition na damu. Kin je kin ga ta yi kwalliya ta sa jan baki, ke ma sai ki je sai ki sa. A ya gani a can ƙarshen ta haushi ya bashi. Ke ba ki gani ba. To irin waɗannan abubuwan da za a gaya muku yadda ake yi ko? Ya ce da ba haka ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Yanzu kun fahimci Allah ya ma Imran wani baiwa ko? Shine in bai da lafiya mala'iku na zuwa gaishe shi. Wannan kuma Allah ke yin irin baiwan da ya so ga wanda ya ga dama. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Yanzu misali, ɗazu kafin fara karatu ne magana da wani. Shi ya shiga damuwa ne, wata harka ne suke son za su yi da wasu mutane. Suna dab da harkan za ta nuna, sai wasu suka sha gabansa, sai harkan ta nuna tare da waɗancan, sai zai damu, sun ce kakka damu. Falala ce ta Allah, yana ba wanda ya so. Ƙarshenta da Allah ya ƙaddar kai ka samu wannan, da ya zama sanadiyyan ɓata alaƙanka da mahallicinka. Ka yi haƙuri kawai. Ba rabanka ba ne, ba ka san ka ba ne, Allah bai sa za ka samu wannan abun ba. Duk hikimanka ba zai samu ba. Ka bari kawai. An gane wannan? Allah madaukin sarki shiryar da mu. Ɗazu ina karanta tarihin Sayyidina Umar. Aka faɗi wata magana dangane da Sayyidina Umar. Annabi ya addu'a ya ce, Allah ka ƙarfafi wannan addini namu da ɗayan Umarawa biyu. Ba ki da inda annabi ya addu'a Allah ka ƙarfafi addinin nan da ɗayan Abubakarawa biyu ko Usamawa biyu ko Alawawa biyu, ba inda ya faɗi wannan. Ko akwai? Falala ce Allah yana ba wanda ya so a san da ya so. An fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Akwai lokacin da muka je Yola, sai Mala yake gaya mana cewa mutanen garin nan suna da wata ɗabi'a, in sun gayyaci wa'azi suna son a zo, sai su sanar cewa Albani zai zo, Jafar zai zo, Bunu Usman zai zo, Kabiru Gombe zai zo, wane wane zai zo, a cika wajen wa'azi fal. Ana nan sai a zo sai a ce to jama'a a yi haƙuri, ana nan ana jiran waɗannan manya-manyan malamai suna hanya, duk suna tare ne. Saboda haka malam wane daga cikin malamanmu ya miƙe tunasar, sai miƙe wa'azi.
Ga ba wanda zai tafi don ana jiran malaman can. Har wajen 12 can ana dab da saura minti 30 kama a tashi, sai a ce ai sun yi waya, mota ta samu matsala. Saboda haka yanzu mu tada mutane su bi su a ji a san yadda za a yi. Kun gano wannan? Mutane sai su tafi su ta alhini a kash kash. Idan an tashi wa'azi na gaba, sai a samu ɗaya daga cikin malaman nan sai a gayyata. In ya zo sai wa'azi a ji daɗi. Wa'azi na gaba ba za a gayyato ko ɗaya daga cikinsu ba, sai a ce suna nan tafi. Kun fahimci wannan? To abin mamaki, kun ga wani irin baiwa na Allah, cewa za su zo, ya zo da mutane sun taru wajen da yawa kuma an riƙe su. Amma ga malaman garin da aka saba da su suna wajen, amma kuma inda za a ce waɗancan ba za su zo ba, waɗannan ya za su yi? Za su tafi. Wannan falala ce ta Allah kawai. An gano wannan da kyau? Falala ce na Allah. Akwai lokacin da aka gayyaci malam zai wa'azi a Kano, sai ya tura ni. Na je na tarar da waje ya cika maƙil, ana jiran malam. Aka sanar cewa malam ya turo wakilin shi. Allah Allah ake wakilin malam yi magana. Muka yi wa'azi muka tashi. Ranan ido biyu na kwana saboda mutane. Na ce ina kuma a ce mai gidan da kanshi ya zo. Ya tura na je wa'azi zan wakilce shi a Gombe a wani wa'azin ƙasa da Izala ta yi. An zo an tsara waje, an ce nan ba wanda zai wuce, kuma ba mai wucewa. Muka rasa yadda za mu yi mu wuce wannan wa'azi na Gombe. Sai ɗaya daga cikin wanda Malam ya tura mata da sai ya fita, sai ce Sheikh Albani ne a cikin motar nan fa, ku ba da hanya. Yan agaji 10 aka zuba a gaban motar nan, 10. Na ce a ba da hanya, Sheikh Albani ne, ba da hanya, Sheikh Albani. Wallahi wannan motar sai da ta je har gaban mambarin wa'azi, wanda a wannan lokacin in dai banda Sani Yahaya Jingir ko Yusuf Samba ba wanda zai zo da motan shi wannan wajen. Ana cikin wa'azin ne a wannan lokacin Malam Yusuf Sambo ga cikin ya sa ka kira ni, ya ce yanzu nan an mai waya cewa Sarkin Zazzau ya gayyaci Albani za a yi wani zama a fada, ba su san me za a tattauna ba. In kira malam in ji yaya. Sai na ce eh, zan gaya muku daga baya, amma a bani izini in tafi. Shi ne shigar gari da muka dawo aka je aka yi wannan kasa ɗin zaman fada da kuke ji. Da kafin ranar ni ina Gombe na je wakiltan shi. A lokacin aka yanke wa'azin mai wa'azi kowaye, sai da na hau sama nemi wa'azi tukuna. Kun gane? Shi yasa yanzu misali in Allah ya ma wani mutum ɗaya falala da daraja, in kowa ya ce sai ya samu wannan falan da daraja, aiki ya same shi. Wallahi aiki ya gan shi ba ɗan ƙarami ba. Yanzu malamai suna raye suna wa'azi ba a jin kasusuwansu, amma Jafar da Albani da Abubakar Gumi sun rasu, amma gogoriyan wa'azukansu ake ji. Inda 'yan Shi'a suka bayar da garinsu kenan. Wai duk wata falala na wani sahabi sun anshe sun ba Ali saboda ƙarya. Ba a haka. Ba jiya mun karanta da ko wani sahabi sallah yake yi, ya karanta ayan sajada, ya sujada, bishiyan ta ya gaya ma annabi. Sahabi ya ce sallah ta gaba sai ya ga annabi ya karanta ayan sajada kuma ya yi, kuma ya je na karanta wancan. Annabi faɗi ya yi, ya faɗo. Da wannan ne malamai suka ce duk wanda ya mafarki bai aiki da abin da ya mafarki sai ya kai ma annabi ya fassara. In addini ne sai a shiga da shi cikin addinin, in ba addini ba ne kuma ai mai bayanin me ma'anan abin da ya gani. Allah madaukin sarki ya taimake mu. An Imran ibn Husainin Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallal asra. Imran ya ce annabi ya sallar la'asar, fa sallama fi thalathi raka'atin. Da annabi ya raka uku sai ya sallame sallan shi. Summa dakhala manzilahu. Daga nan sai annabi sai ya tashi sai ya shiga gida. Kun ji wata ruwaya. Wasu ka ce ruwaya ɗaya ne, wasu ka ce a'a, sallolin daban-daban ne. Ruwayan Abu Huraira da yake ba mu labarin tambihin da Zulyadaini ya ma annabi, wannan ruwaya daban da wannan ruwaya na Imran an Hussein. Sau da ruwayan Zulyadaini na raka'a biyu ne ya sallama, wannan ruwaya na Imranu kuma raka'a uku ne. A ruwayan Zulyadaini aka ce annabi bai shiga gida ba, amma ya bar masallaci. A ruwayan kuma Imran aka ce har ya shiga gida. Malai ce ruwayan guda biyu ne, wasu kuma suka ce ruwaya ɗaya ne. Abu Huraira ya ba da labarin abin da ya gani ne. Suka ce sanda annabi ya shiga gida, Imran ya ga shigan annabi, Zulyadaini ya bi annabi cikin gidan, sai suka fito tare. To fitowansa tare ne inda Abu Huraira shi kuma ya gani kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ba da labarin daga fitowa Abu Huraira sai ya ɗauka daga masallaci waje annabi ya je, bai shiga gida ba. Shine ruwayan Imrana ta ƙarasa mana bayanin cewa ya shiga gida. Kun ji inda ruwayoyin suke ko? To shine sai yake cewa faƙama ilaihi rajulun yuqalu lahu Hirbaq. Sai wani mutum ya tinkari inda annabi yake, wanda ake ce mashi Hirbaqu. Wa kana fi yadayhi tulun, yana da tsayi a hannun shi, hannun shi ya wuce tsawon hannun mutane gama gari. Wanda ya san ga hannun mu ko, to kila shi yana da hannu da yake tsawon haka. Bayan haka sai ke dasa kuma da wani rabin zara'i. Hannun shi zara-zara ne, sun fi na mutane. Kun ga kuma wannan wani sabon falala ne. Allah bai ma kowa ba. Inda falalan shi za ta bayyana, da za a aje abu a nesa, in ya miƙe sai me? Sai shiru. Falala ne Allah yake. Akwai lokacin da a masallacin nan idan globe ɗinmu ya mutu, in za mu canza sai an ɗaura wani katako. In ba ka sa wannan kujeran, wani lokaci sai an ɗaura wani a kai, sannan wani ya hau, sannan ya ciro. Ran nan sai gulab ya mutu, za mu canza wani. Kawai sai wani bawan Allah sai ya miƙe, kawai sai ya sa hannu kawai ciro gulab. Muna karatu da shi kullum a nan, ni ban taba ganin tsawon shi ba, shi a zaune yake. An gane wannan da kyau? Kawai haka kai sa na ga na kalli tsayin abin da mu muke yin tarago kafin mu cimma wajen. Kun ga wannan falala ne na Allah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi ba hannun ne ke da tsawo ba, shi duka ne kawai shi ke da tsawo a ko'ina. To Hirbaq ya shiga wajen annabi, faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, fa zakara lahu sani'ahu, sai ya gaya ma annabi abin da ya faru a sallar. Wa kharaja ghadbana, annabi ya fito a uzurce cikin fushi, ya jurru rida'ahu, yana jan mayafin shi, hattan taha ilan nas, har ya iso wajen mutane a masallaci. Faƙala, ya ce a sadaka haza, wannan ya yi gaskiya? A ruwayan Abu Huraira ya ce a sadaka Zulyadain, Zulyadain ya yi gaskiya? Ƙalu na'am, suka ce e. Fa salla raka'atan, annabi ya ci ko raka ɗaya, thumma sallama, sannan ya sallama, summa sajada sajadataini, sai ya sujadu guda biyu, thumma sallama, sannan sai ya sallama. A wannan sallan wata irin sujada aka yi? Ba'adi. Amma sallah raka huɗu aka yi sun cika ko? To me ya faru? Na farko an ƙara sallama, na biyu tashi ya je gida, na uku maganan da ya yi. Wannan duk ƙari ne. To abin da zai kifar da waɗannan ƙare-ƙaren da aka yi su ne waɗannan sijadu guda biyu. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi al'imam Imam Muslim da Abu Dauda da Ibn Majah suka fitar da shi.
Wannan lafazin hadisin na Ibnu Majah ne, Albani ya inganta shi. Na huɗu, idza lam yadari kam salla, idan mutum bai gano shin adadin raka'a nawa yayi. Kin san lokaci kina sallah sai wannan abin ya faɗo maki, ki kasa gane raka'a nawa kika yi. To a nan za a gaya miki hanyar da ake gano raka'a nawa mutum yayi. Ba ki gane irin wannan matsalar sai in ma misali da a ce ke limanci. Wani lokacin ina limanci a nan sai ne sujada kawai sai in manta, wai in na ɗago zama zan yi koko jilsa zan yi in miƙe. Kin ga matsalan da mutum zai kasa gano ma menene, ka yi ka gano amma raka nawa kake ba shine matsalan ba. Shine mutum a nan in ya ɗago kawai ya zauna, tunda an san muna jilsa, sai mutum ya yunƙura kamar zai miƙe. In ka ji shiru to miƙe wanne. In ko sun san raka sujada ɗaya aka yi na biyu ne, za su ce me? Subhanallah. Sai mutum ya dake kawai sai tafi sujada. To wannan sai ya faru ga mutumin da shi kaɗai yake sallah, ba wanda zai mai tambihi, to ya zai yi? An fahimta? To ga liman in ya manta raka zaman tahiya zai yi koko an yi yunƙura zai wani abu, ɗan jira yake na alaman yunƙurin, dole za su yi mai tambihi. Kuma akwai yanayin da ikon Allah za a kai a komo ba wanda zai iya tambihin. Yanda ya manta su ma Allah ya mantar da su. Ana fahimtar wannan? To malam a nan zai gaya mana hanyar da ake bi a gano mai mutum ne ya bari. Allah ya taimake mu. An Ibrahima an Alkama qala qala Abdullahi ibn Mas'udin salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibrahim ya ce annabi ne ya salla wata rana. Qala Ibrahim zada auna ƙasa. A wannan hadisi ya ce kai ya ƙari dai ko ya rage a sallah. A ƙasa ma ya ce shakka Ibrahim wasu sahih annahu zada. Mafi inganci ƙari ne annabi ya yi. Zakarahu Ibn al-Athir. Ibn al-Athir ya yi ƙarin bayanin ƙari ne ba rage ba a cikin Jami'ar Usul. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Falamma sallama qila lahu ya Rasulallah. Yayin da annabi ya sallame sallan sai aka ce da shi a hadatha fi salati shay'un, wani abu ya faru sabo ne cikin sallan nan? Qala, annabi ya ce wa ma zak, menene ya faru, me kuke nufi ku faɗi? Qalu, suka ce sallaita kaza wa kaza, ai ga irin sallan da kai yau fa. Fathana rijlaihi, sai annabi ya koma ya lankwashe kafafun shi, wastaqbala alqibla, sai fuskanci alqibla, wa sajada sajadataini, sai sujadu guda biyu, thumma sallama, sai ya sallama. Thumma aqbala alaina biwajhihi faqala, mai ruwa ya ce sai annabi ya fuskanto su da fuskan shi sai ya ce innahu law hadasa fi salati shay'un, da akwai wani abin da ya faru cikin sallan nan, an ba'atukum bihi, da na ba ku labarin shi. Walakin inna ma ana basharun, ya ce ku dai sani ni dai mutum ne, an sa ina mantuwa kamatan sauna, kamar yadda kuma kuke mantuwa. Daga ran da kika cire ma annabi bashariya, to kin shiga matsala. Abin da 'yan bida suka yi kenan, suka ce wai da Allah maɗaukin sarki yake son ya shigo duniya yi aikin bayyana abin da yake so a mai, sai ya shigo suran Muhammadu ya zo. Kun gano wannan? Haka suka yi ta sama imamansu irin waɗannan surori na allantaka ila yau na hada. Wannan kuma ba daidai ba ne. Annabi mutum ne irinmu.
In ga ce ma ɗan bida annabi mutum ne irin mu, yanzu ya kafarta ka, ya ce irin ka, zai ka ce eh, a halitta, amma shi annabi ne da ya fi mu daraja. Daraja ne annabi ya fi kowa, amma mutum ne bil adama eh. Har kafirai sun san mutum ne, kuma Ƙur'ani ya ce gaya masu inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Shi ba mala'ika ba ne, shi ba kaza ba ne. Har kafirai suna cewa a basharun ya haduna na, yanzu mutum ɗin ne za a turo ya shirya da mu. Ai da Allah yana son mai imani da mala'iku ya turo, sai Allah ya ce da za mu aiko mala'ika ya zo cikinku, lalabasna alaihim ma kanu yalbisun. Da ruɗanin da suka sa ma kansu, to da ruɗani kuma ya ƙaru. Saboda yanzu mala'ika ba jinsin ɗan adam ba ne, za a samu matsala na mu'amala da ɗabi'a da komi, saboda su ba irinmu ba ne. Misalin wannan, an aiki annabi, an aiki malakul maut ya je gidan Annabi Musa ya ɗauko ran shi. Kawai sai ya rikide ya je da a siffan mutum. Annabi Musa na ganin shi ya watsa mashi mari kawai. Ya za ka shigo mana gida ba sallama? Ya fasa mai ido. Mun gane? Da wannan ne suke cewa idan aljani ya rikide ya zama mutum ya bayyana, to komi nashi na koma irin na mutum ne. In zai iya wani abu sai ya canza. Haka da mala'ika zai rikide ya zama mutum, komi nashi na koma irin na mutum ne. In zai wani abu sai ya koma sauran halittar shi. Shi yasa sanda suka je wajen Annabi Lot suka yi ta iskancin nan, ce masu yayi ku bari sai Allah ya kai mu asuba, za ku ga yadda za a yi. To da suka tashi ragargaza garin, ai sai da suka koma suransu na mala'iku. Wannan yasa sanda Annabi Musa ya kwaɗa mala'ikan can mari, da yana suran shi nan mala'ika ne, Annabi Musa ba zai iya mai komi ba. Kun gane wannan? To da a ce an turo masu mala'ika, Allah ya ce da mun turo mai kuma wani mala'ika da zai riƙa zuwa mai da saƙo kuma, shi ma wani ruɗanin ne. Kuna fahimtar wannan? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shi yasa annabi mutum ne. Haka da wanda zai zama malamin ku yana karantar da ku, za ku cire mai ɗabi'a bashariya, to kun shiga matsala. 'Yan bida ƙoƙari suke su nuna limamansu, shugabanninsu suna da ɗabi'a irin ba na mutum ba, sai su mai da su kamar wasu alloli ko irin Allah. Su ko 'yan shi'a sai su ce limamansu ma'asumai ne, ba sa laifi, don ma kar ku ga wata naƙasa tare da su. Kuna fahimtar wannan? Yau da za a ce ga wani malami ya yi wani kuskure ɗaya, an dinga yawo da shi kenan, an kasa gane malamin nan shi menene? Mutum ne. Ko mafi yawancin maganganun da ake faɗi kan malamanku kashi 90 fa ƙarya ne. Ina gamo gaskiya, ƙarya ne. Don ni yau Allah ya taimake ni na ratsa ɗaya daga cikin maƙaryata. Ya zo ya same ni a ofis da safe, na ji ina rubuta sharhin da muke na Bulugul Maram. Ya bani labarin abin da wani malami ya yi tsaf. Na ce kana nan abu? Ya ce haba, gani gashi tare abin ya faru. Na ce to kai mai nasiha. Ya ce ka san girman kai yake da shi, baya jin nasiha. Na ce ba komi, ni zan yi calling attention na shi. Muna cikin magana kawai sai gashi ya sallama. Ya shigo mu gaigaisa, sai ya kalli wannan mutum ya ce, kana duniyan nan? Ya ce, ce man ya yi jiya kuna tare. Ya ce ni? Ya ce ainihin rabona da shi na kai shekara 10. To sai na bar shi ya gama abin da ya yi ya tafi. Sai ce tsakaninka da Allah, maganan nan wa ya gaya maka? Sai ce wallahi malam ba wanda ya gaya mu. Ya ce malam kai man nasiha. Na ce wallahi ba zan maka ba. Ce Ta shiga ban waje, ba zan ma nasiha an ki a yi. Kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Kawai don ka ɓata shi ka ji daɗi. Kun gani? Allah ne kawai ya kama shi. Ce wane? Sai abin ya ɗaure man kai. Ni gashi an ce ma abin ya faru jiya suna tare, kuma gashi wannan ya zo yana cewa wai yaushe a gari. Kun ga mutane haka suke. Maganan ƙarya ce. Ya zo ya zauna ya rasa abin da zai gaya min, cin da na bashi shinkafa da miya ya ci. Kun gano wannan da kyau ko? Shi kenan kawai. Shi ne na gaya ma abokina da muke tare, na ce ka gani ko malam? Yana tsinci ka gani ko? Na ce me naka na ƙarya? Ɗaya abokin da muke tare wanda ya fara zuwa wajena da ya tafi, sai ce malam ni ba ma abin da ya kunyata ni sai zaman wani a wajen. Na ce a kai yanzu baka ganin Allah zai tsaye da kai ranar kiyama kan wannan? Na ce yanzu fa aiki ya ganka sabo, duk da na ce ba zan nasiha ba sai ka je ka same shi. Na ce Allah ya sa ba gaya ma kowa ba. Ya ce ai malam kai na fara gaya ma yanzu. Don Allah jama'a ku kalli wannan abu. Don Allah ku kalli wannan abu. Kaddara ma abin ya faru ko harka ne duka na ɗan adantaka. Ko zalibin shi? Ina ban labari ne a shi wani ɗan iska ne. Na ce iskanci ya ce. Ya ce mun dawo Kaduna jiya, a kan hanya sai ya haɗu da wasu 'yan jami'a mata mutanen banza. Ya ci birki sai ya ce min in tashi in koma baya, ya sa ita wannan 'yar makarantar a gaba kuma da kaya na tsiraici ta fito. Ce hira suke sun san juna. Kai mai nasiha, na ce zan yi. Abin da ya ɗauka yana da labarin mun daɗe ba mu ga maciji, bai san mun shirya ba. Mun ga ba zan je in mai nasiha ba cin da akwai katanga. Kuma in ni ne ko na gani ko ba abin da ya dame ni, ko ni yanzu ina mota na ga yar unguwan nan wanda take makaranta a ko ina ne zan rage mata hanya. Ba abin da ya dame ni. In ta san ni tana gaishe ni, na ganta ina mota na zan ci birkin ɗauke ta. Wannan kuma lalurar ka. Kun gane? Na ce me a ciki? Sai gashi wai ba masa ya ce shi fi aka kora a sahun gaba, aka tura ya sahun baya. Ni ko na san ko matan shi zai ɗauka ba zai sa ƙato a baya matan shi na gaba ba, sai dai sa ta a baya, su biyu suna ina. Ko nan kaɗai aka tsaya ina da yaƙini ba zan yadda ba. To mafi yawancin ku irin labaran da ake kawo muku na ƙarya kan mutane kenan. Sai ku ɗauka sai ku zuba a cikin aljihunai ku ciccika ku yi ta yawo, sai tsawon lokaci gaskiya ta bayyana sai kuma ku rasa yadda za ku yi. Gano yanzu ni sai in jami'a wannan nasiha ba na san ƙarya ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Annabi ce shi mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa iza nasitu fa zakkiruni. Kun sa cikin hadisi akwai wani ka'ida, man haddatha wa nasiya. Karatu ne. Malami ya zo da ilimi ya karantar, an jima kuma sai ya manta ya taba karantar da wannan abun. Ba za ce nan nan fa ya ce fa kuma kun ji kaza, ya manta. To Allah ne shi, Allah ne kaɗai, la yadillu rabbi wa la yansa. Ana fahimta? To sai ce fa'iza nasitu fa zakkiruni, in na manta ku tuna min. Wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗaya daga cikin ku yi kokonto cikin sallan shi, falyataharra thawaba, to ya kintaci abin da yake as-sawab na daidai, falyatimma alaihi, ya ci ko sallan shi akan wannan daidan, summa liyasjud sajadataini, to sai sujada guda biyu na sahau, shikenan. An gano wannan da kyau ko? Shikenan an gama. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah su suka ruwaito wannan hadisin.
To kun ga wani irin sallah da ya faru kenan ko? Akwai wani mantuwa da annabi duk da ba shi a nan, za mu ji shi a gaba. Annabi ne ya zo masallaci ya kabbarta sallah, mamu suka yi kabbara, ya tsaya jim, tsammani suke yana du'a'ul istiftahi ne zai fara karatu, sai masa ishara su tsaya, sai ya shiga gida ya je ya wankan janaba ya dawo. Ya manta yana da janaba sai da ya kabbarta sallah ya tuna. Annabi kenan ya irin wannan mantuwan. Ko kaddare wani limami haka ya faru da shi, ko da jan wani ya ci gaba da sallan shi ya fita. Ran da suka gano ga abin da ya faru, wata ranar sai ya zo zai kabbata sallah ne shi, to Allah ne sa kai wanka ko. Mutane sa da matsala wallahi, mutane sa da matsala. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ya ce wata harri ya kunu bi an ya tazakkara ma qara'a bihi fi sala. Yanda mutum zai wancan kirdadan shine mutum ya ƙoƙarin ya tuna wai me ya karanta ne a baya a cikin sallan shi. Mun gane? Za ki ƙoƙari ki tuno, misali a raka'o'i guda uku ne kila kika yi ko? To sai ki ƙoƙarin tuno wai me kika karanta a cikin raka'o'in. Wanda za ce to kamar ya zan tuno abin da na karanta. Sai mala ya ce fa yazkuru annahu qara'a bi surataini. Mutum zai tuno ya karanta surori ne biyu fin raka'ataini, cikin raka'o'i biyu. Fa ya alamu annahu salla raka'ataini la raka'atan. Sai gane awo raka'a biyu ne ba raka'a ɗaya ne ba. Kun ga yayin rabkannuwa amma kuma ya tuno ba raka'a ɗaya ba ne, raka'a nawa ne? Biyu ne. Na biyu, wa qad yadhkuru annahu tashahhada tashahhud al-awwal. Zai iya tuno ai yayi tahiyan farko ɗazu. Fa ya'lamu annahu sallasnataini, sai gano cewa raka'a biyu yayi la wahida, ba raka'a ɗaya yayi ba. Kun gano wannan? In har ya tuno yayi tahiya, wannan zai taimaka mai ya gane cewa yayi raka'a biyu ne ba raka'a ɗaya ba. Kun ji yadda zai tunanin ya kirdaji daidai. Wa annahu salla thalathan lasnataini, kuma a nan ma zai iya gane to ai raka'a uku kenan yayi, tun da ɗazu yayi tayya kuma gashi yana cikin wata raka'a, sai gane to wannan ita ce ta uku ba raka'a biyu ba ne. Wa qad yazkuru annahu qara'a fatihatan wahadaha fi raka'atin. Wani lokaci sai tuna ai ɗazu raka'an da na yi fatiha kawai na karanta, summa fi raka'atin, kuma na ƙara karanta fatiha a wannan raka'an yanzu. Fa ya'lamu annahu salla arba'an, sai gano to yanzu ina cikin raka'a na huɗu ne, la talatan, ba raka'a na uku ba. Wa hakaza, haka mutum zai ta ƙoƙarin kirda don wannan. In wannan ya ƙi yiwuwa ne ya gano, sai malamai suka ce falyabni ala mastaikana ko falyabni alal aqal. A gane? Sai gini akan karanci. Fa'iza taharra alladhi huwa aqrabu ila sawab azala shak. Idan mutum ya kirdaji abin da ya fi kusa da daidai, shakkan da ya aure shi ya rabu da shi kenan. Kun gane? Dama me ake ce ma yaƙin? Shine abin da mutum bai da wani kokonto da tambaba kan shi. An gane? Shine sai a ce wane yana da yaƙini. Misali aka ce me wannan? Sai ce wannan fensiri ne. Sai a ce wannan yana da yaƙini, wannan fensir ne. Idan aka ce me wannan? Sai ce ƙila fensir ne, ƙila kuma biro ne. A ce ka san biro? Ya ce ya san shi. Ka san fensir? Ya ce to me wannan? Sai ce ƙila biro ne, ƙila fensir ne. Da yanzu wannan yana ne shakka, ya kasa gane fensir ne ko biro ne. Mun gane wannan? Amma me wannan? Sanda ne. A kalla fa ana rubutu, kuma ya san su duka, sai ya ce ya samu wahami. Kun gano wannan? Sai malamai suke cewa a shakku ta juwiza amraini.
Shakka yana ɗauke da abubuwa guda biyu ne, la maziyata li ahadihima alal akhar, bai karkata akan ko ɗaya ba, sai a ce mutum yana shakka. Mun gano wannan da kyau ko? To kuma wahami shine kasa gane ma me yake ciki, sai a ce wahami ya samu wani. To yanzu wannan in mutum ya gano me yake, to shakkan ya tafi. Amma in ya ce ina tsammanin kaza, wani ya gilma, ce waye ne, waye gilma ne, sai ce wane ne, sai ce yaƙini. Waye gilma, sai ce ina tsammanin wane ne ko wane, sai a ce wa ka karkata, sai ce kai zai iya yiwa kowanne ne, sai a ce shakka. Wane ne gita, sai ce mai yiwa wane ne, ina ganin wane ne, sai a ce yanzu yana mai zato, ba yaƙini ba ne, cin da ya yi rawa. Kun gano wannan da kyau ku? Bambancin yaƙini da shakka da zato da wahami kenan. Duk waɗannan kalmomin malamai suna magana, suna zance da su a cikin littattafansu. In mutum bai ƙware ma usul ba, bai iya fassara su daidai. Sai mutum ya zo malamai ga abin da suka faɗa, shi kuma sai ya faɗi abin da ba shi suka faɗi ba, kuma ya ce haka suka ce. Malamai suka je sai ce kaji wannan jahilin yana malamai ƙarya, sai ce a to an je na karanta larabci, ya karanta larabci da ilimi kuma daban ai. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wala farqa fi haza baina an yakuna imaman aw munfaridan. Wannan duk al'amarin ɗaya ne, wanda yake sallah shi kaɗai ne ko liman, to irin wannan kirdadan zai. Haka Ibn Taymiyya ya faɗi cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 13, shafi na 23. An fahimci wannan da kyau ku? Allah ya taimake mu. Fa'iza ta harra, in mutum ya kirdado, walam yatarajjah indahu shay'un, sai ba abin da ya karkata gare shi, to bana alal yaqini, to nan zai gini ne kan yaqinin shi, wa huwa al-aqal, shine karanci. Mutum yayi yayi ya gano bai gano ba, to ya gini kan karanci, domin karanci ai yaqini ne. Kun gane? Kina tunanin raka biyu ne ko ɗaya ne, kika kasa gano, wato sai ki gini akan ɗaya kika yi, domin kina da yaƙini da kin yi raka ɗaya, na biyun ne shakka ya same ta, to sai a ce me kike zato, sai kika kasa karkata ga zato, shikenan sai a ce gini akan yaƙini. Mahul yaqin al-aqal. Allah ya sa mu dace. Malai ce kama fil hadith, kama yadda ya zo a cikin hadisi, an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, duk sanda ɗaya daga cikin ku ya kokonto cikin sallan shi, falam yadari, bai tantanto kam salla, wani abu ya sallata, ɗaya ne ko biyu ko uku, thalathan am arba'an, raka uku ne ko huɗu, falyatrahi shak, to a nan sai ya zubar da shakkan, wal yabni ala mastaiqana, sai ya gini akan yaƙinin shi. Sun mai yasjudu sajadataini, daga nan sai ya sujadu biyu qabla an yusallima, kafin ya sallama. Fa in kana salla khamsan, in ya zama raka'a biyar yayi sai ya sujudu sahawi, shafa'ana lahu salatahu, to waɗannan sujudu guda biyu da wancan raka'an da ya ƙara sun zama shafa'i na sallan shi, ƙarin lada kenan. Wa in kana salla itmaman, in yayi huɗu ne sai shakka ya same shi, li arba'in, raka'a huɗu yayi, kana ta targiman lishaitan, to wannan sujadu guda biyun da yayi to sun zama kunyatar da shaidan ne da ya nufin rikita mai ibada, kuma shaidan bai nasara ba. Wannan hadisi al-Imam Muslim da Abu Dauda da Nasa'i suka fitar da shi. Mala Albani ya inganta hadisin cikin Sahihul Jami. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Hukumu sujudi sahawi. To ita wannan sujada na rafkan nuwa menene hukuncinta? Sujudu sahawi wajibun. Mala ya ce sujadan sahu dai dole ne. Li amrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bihi, saboda annabi ne ya umarni da yi. Kama fil ahadis as-sabiqa, kama yadda muka ji a cikin hadisan da suka gabata, wali muwazabatihi alaihi, da kuma an samu annabi ya lazimci yin sujudu sahwi kullama nasiya, duk sanda ya samu ya mantuwa. Walam yakhilla bihi marratan wahida, Ba taɓa samu ko so ɗaya annabi ya yi sallah ya yi rafkanuwa a samu bai yi sahau ba, ba taɓa samun wannan ba. Ya yi sahau ya ce bai sujada ba? Annabi yana yi. Saboda haka babu dalilin da mutum sahau za ta same shi ya girgide ya ƙi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mahalluhu, mala ya ce ina ne mahallin wannan sujada na sahau? Azhar al-aqwal, mala ya ce mafi bayyanan zantuttuka alfarqu baina ziyadati wan naqasi, shine araba bayani kowanne ya ɗau mahallin shi. In ƙari ne a yi ba'adi, in ragi ne a yi ƙabli. Kun gano wannan? Shine mahallin. Dan akwai malaman da ke cewa ai ƙabli kaɗai ake ba a yin me ba'adi, wasu suka ce ba'adi kaɗai ake ba a yin ƙabli. Magana mafi daidai ita ce alfarqu bainahuma. Menene abin da ya samu mutum to sai ya ɗauki ya annabi shi ma da wannan abin ya same shi, shikenan. Amma ba ci a cin da malamai sun yi saɓani, ɗauki wanda ka ga dama, wanda kuma bai ma baka zubar. Ai ba haka addini ai. Allah ya taimake mu. Wa baina shakki ma at-taharri, sannan kuma akwai bambanci tsakanin sahau wanda shi ba ƙari ba ne shi ba ragi ba ne, amma shakka ya sa mutum sai ya kirdado daidai, wannan sai ya gini akan me? Akan abin da ya sami yaƙinin ya gano. Shine bayanin da muka gama yanzu ai. Wa shakku ma albina, akwai shakkan da zai samu mutum ya kasa gano meye daidai, to wannan sai ya gini alal yaƙini akan yaƙinin da yake da shi, shine ƙaranci. Fa inna haza ma'a ma fihi min isti'malin nusus kulliha. Malai ce duk waɗannan abubuwan za a gudanar da su ne tare da nassoshin da suka tabbatar da su wanda mun karanta su ai. Fa fil farqil maqul, malai ce kuma wa fil farqu al maqul, da kuma abin da za a kalle shi a hankalci a wani ɓangare yake. Mutumin da ya ƙari a sallah ya rage shine man na ƙasa wa zada. To sai a duba wanne ne mai gida, ƙari ko rage, sai a ce rage, sai a ce sajada qabla salami. Kun gani? Saboda ƙari mutum ya cika ibadan sai ya ƙara wani abu. Amma da za ki ninka sallah fa, to wannan sallan ta ɓaci duka ne. Ya kamata ku san wannan. Misalin wannan shine, ke ne ke zo sallah asuba sai kika raka huɗu, babu sahau, ta ɓaci. Sallah magariba kika raka shida, ba sahau ba ne, ganganci, ta ɓaci. Sallah azhar kika raka takwas, wannan ba sahau ba ne, rashin kan gado ne, ta ɓaci. Kuma ba a marukuni, ba a marukuni sahau. An gane me rukuni? Ke ne ka zo sallah sai baki fatiha ba, ko baki kabbaran harama ba, ko baki ruku'u ba, ko baki sujjada ba, waɗannan rukuni ne a sallah. Duk ɗayan da ya faɗa a raka'a, raka'a ana ɗaukanta duka ne a yar, sai a zo da wata. Sahawun da zaki shine na kin shigo da wani abu da kika goce shi a sallan, ba wai don kin rasa waɗannan abubuwan ba. Misali, ke ne kin gama katin sura tsaf a sallah, madadin ke ruku kawai sai kika tafi sujada, baki tuna ba sai a raka'a na biyu. To wancan raka'a na farko sai ki yarda ita, raka'a na biyu ta zama raka'a na farko. Kun gane? Baki tashi tuna sujada ɗaya kika yi ba sai da ke je raka'a na biyu hakkin yi ruku'u, to wancan raka'an ta faɗi, wannan sai ta zama ita ce ta biyu. Kun gane wannan? Saboda kin rasa me? Rukuni. Amma ke ne kika zo sallah shi ma baki kabbaran harama ba, kina raka'a ta huɗu, shikenan kin ga ba sallan duka. Ba za ce to shikenan karasa sai ke sahau ba. Ame, kun gano wannan da kyau ko? Ai babu kamar amarya ne ta kwashe kayan da kai gidan angwace, ai ba ɗaura aure ba. Rigataran gwada wai ango da siyan majanyi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, sakamakon ƙorewar lokaci za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Za mu tashi daga inda ya ce mahalluhu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.